Lau sai gayya mai
zama gudu yaƙi, kai maza suka zauna, baya gudu ga yaƙi.
Madalla don ya.
Kamar dai da kuka sani, ni ne Abramus. To muna tare da Bahagon Autan Mamman a nan gidan damben jihar Katsina. Kamar yadda kuka sani dai, sako ne wani masoyin shi daga ƙasar Libya ya turo mashi, wanda ake kira da suna Nuhu, mazaunin ƙasar Nijar ne amma aiki ya kai shi Libya. Ya turo man naira 3,000, ya ce in ba Bahagon Autan Mamman naira 1,500, in ba su laka Bahagon ɗan Najeriya naira 1,000, sannan ni in ɗauki 500. To alhamdulillahi, ga ni ga Bahagon Autan Mamman. Bahagon Autan Mamman, ga sako an ba da a baka. Sai ka miƙa godiya gare shi.
To, mai gida, mun gode, mun gode. Ubangiji Allah ya ƙara arziki, Allah ya saka da alheri. Kuma wannan soyayya da kuke nuna mu, muna ƙara godiya. Allah kuma ya ƙara arziki. Na ga sako, na gode.
Alhamdulillah, Bahagon Autan Mamman, gashi duk da dai kun riga kun yi magana, gashi zaka taka dambe gobe idan Allah ya kai mu, kai da Autan Yalo Dan Suru. Wani fata kake yi ma al'umma da 'yan uwa masoya?
Ina fatan su taya mu da addu'a. Ubangiji Allah sa yanda muka shiga lafiya, Allah ya sa mu fita lafiya, kuma Allah ya ba mu nasara.
To shikenan, mun gode.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda zai aiwatar da ikonsa akan komi yadda ya so ya yi, babu wanda zai hana shi. Yau wannan rana ta Juma'a mai albarka, bacin mun sallaci Juma'a mun dawo, muka sa dambe wanda tun jiya ne muka faɗi dambayen da za mu gudanar da su gobe Asabar idan Allah ya raya mu da rayuwar shi. Akwai dambe da muka shirya guda uku wanda za a buga nan kuɗi naira ɗaya ɗaya har naira 120,000. Dambe na farko da za a fara yi shine tsakanin Bahagon Autan Mamman, gashi nan gefe na, da Buhari Shagon Yalo Ɗan Suru. Za su buga dambe na naira 40,000 gobe idan Allah ya kai mu. Sai dambe na biyu za a buga tsakanin Shagon Yalo Ɗan Suru da Autan Sanin Gidan Ɗan Kande. Su ma za su buga dambe na naira 40,000. Dambe na uku za a buga tsakanin Sha'aike Shagon Dogon Sani da shi da Shagon Dada, dambe na kuɗi naira 40,000. So duba da duk 'yan damben da suke akwai, kowane ɗan dambe wanda yake tsawa ya dambe, to ya tabbata ya zama dole in aka zo inda za ka sa masa abin da zai karu, ka sa masa ya karu. Akwai 'yan dambe bila adadin a Najeriya wanda dukkan wanda ka ɗauko shi ka ce ka saka wani abu, to za ka ƙara inganta shi, ka ƙara ɗaga darajar shi. Kuma wannan kuɗi da ake sawa face abu biyu ne zuwa uku ya sa ƙungiyoyin dambe muke ƙoƙarin sawa yaran nan kuɗi. Na ɗaya, wannan sa kuɗin yana ƙara masu zil. Na biyu, yana ƙara sa su samu wani abu, ko da abin da yaro zai sai takalmi ne, in ka sa masa kuɗi zai samu a ciki. Kai za ka huta, wasu iyayen gidansu za su huta. So dambe dole sai da gudunmuwa. Kuma insha Allahu babu sati kamar yadda muka yi alƙawari cikin ikon Allah wanda zai zo ba a ji mu da dambe wanda muka saka na kuɗi ba. Wannan yaran da za su yi dambe, ga Bahagon Autan Mamman, ga Buhari Shagon Yalo Ɗan Suru. Idan mun gama magana da su, za mu kawo muku Sha'aike Shagon Dogon Sani da shi da Shagon Dada. Za mu gabatar da Shagon Yalo Ɗan Suru da Autan Sani Gidan Ɗan Kande. Wannan shine muka ɗauko a wannan satin.
Ciyaman, kafin ka wuce, sunan za su zama kamar guda biyu. Ka ce Shagon Yalo Dan Suru, kuma ka ƙara faɗin Shagon Yalo Dan Suru. Ya kamata ka bambance ma al'umma domin su fahimci me kake nufi.
To wannan Buhari Shagon Yalo Ɗan Suru.
Autan Yalo Dan Suru.
Autan Yalo Ɗan Suru. Shine zai yi dambe da shi da Bahagon Autan Mamman gobe idan Allah ya kai mu. Wannan shine Buhari. Kuma za ku ji daga bakin Buhari, za ku ji daga bakin Bahagon Autan Mamman yanayin salo da kowa zai taka na wasanni a cikinsu. Sannan kuma muna kira ga al'ummar da za su zo kallon damben nan, dokokin da Allah ya ma damben nan a yi haƙuri, ba an gama ba ne. Kar ka ce dan dambe na bai kisa ba, ba ya adalci ba. Ko ka ce dan an buge dan dambe na dambe bai man daɗi ba. Shi dambe ana yin sa ne babu wanda ya san abin da zai yi, sai kawai al'amari ne na Ubangiji. Ba ka iya kawowa ka ce mun san wani zai buge wani. To muna roƙo ga jama'a a ba mu haɗin kai kamar yadda ake ba da kowane jiha wanda ake saka kuɗin nan, wanda in aka buge wani ma kaddara ta zo mishi, shi ma za a yi dawo zai ɗauki fansa. Ko bai rama a nan garin ba, za a je wani gari ya rama. Ba za a je dan ba a ce kullum kake buge mutum ɗaya. Duba da yanayi da lokaci, za ni ba ku dama mahorata labarai ku tuntuɓi yaran nan, kowa ku ji daga bakin shi.
Shagon Autan Mamman, ga dambe ta haɗu.
Ga dambe ta haɗu tsakaninka da Autan Yalo ɗan Zuru. Ko ya kaji da kaji sanarwar cewa an haɗa dambe ta haɗu tsakaninka da shi?
A to, assalamu alaikum. Assalamu. Ni ya bani ta cewa inda na ji an ce an haɗa mu dambe da abokin dambe na, ai kaga dama ana yi ko? To ya buge ni na buge shi. Ba ma tun yanzu ba, tun muna yara. To ka gani ko dambe dan ta haɗa mu, ai ba wani fargaba, ba wani abu da ya mu ce Allah ya ba mu rabo sa'a kawai. Allah kuma ya sa a tashi lafiya.
To a baya da kuka girma an taɓa haɗa ku wata dambe wadda ta yi zahi?
A to ko da wace ita dambe ai cikin zafi take, saboda yan aka taka ai kowa neman sa'a yake, sai wanda Allah ya ba zai samu ko shine.
To yanzu wane fata gare ka ga masoya supporters?
To ni ina fata supporters mu su taya mu da addu'a. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a da mu amfani, Allah kuma ya sa a yi lafiya a tashi lafiya.
Zuru, gashi dambe ta haɗa ka da Bahagon Autan Mamman a gobe Asabar idan Allah ya kai mu. Ya kaji a ranka da wannan dambe ta kaji sanarwar wannan dambe ta haɗu tsakaninka da shi?
A ba ni bai na ji ba abin da yanzu a raina, kawai Allah ya ba mu sa'a. Ni na san zan jin da komi, kawai Allah dai ya ba mu sa'a.
To a baya kun taɓa taka dambe tare da shi?
Mun yi dambe da shi, muna da dambe, ya buge na buge shi. Mun yi dambe ba kisa. Kuma wannan ɗin ma dai Allah dai ya ba mu sa'a.
Amin. To wane fata gare ka ko kira ga masoya supporters?
Ina gaida kowa, ni ban ƙyale kowa ba. Kawai muna fatan addu'a, a taya mu da addu'a, Allah ya ba mu sa'a.
To auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda 'yan kallo kuka saba biyo mu a wannan jiha ta mu ta Katsina mai albarka. Yanzu bayani na da ya gabata na gaya muku damba da za mu yi na kuɗi damba ne guda uku. Mun gabatar da wancan wa'anda za su yi dambe tsakanin Buhari Shagon Yalo ɗan su Auta Yalo ɗan Suru da Bahagon Autan Mamman, za su yi damba na kuɗi naira 40,000. Ga damba da za a buga na biyu tsakanin Sha'aike Shagon Dogon Sani da Shagon Dada. Su ma za su buga dambe na kuɗi naira 40,000 gobe idan Allah ya kai mu. Kuma muna fata da masoyanmu da a biyo mu a kalli wannan dambe kuma a taya mu da addu'a Ubangiji Allah ya sa mu yi lahiya mu gama lahiya. Kamar yadda nake ga muku, shi samu ɗan dambe kuɗi kullum don ka inganta shi ne, kuma don ka ɗaukaka darajar wasa, kuma don ka inganta wasan, kuma don ɗanka da shi ɗan damben da ake dambe da shi, shi ma ya samu wani abu koya ne wanda zai iya sanin cewa wannan wahala ta ce, zarunta ta ta kai a sa mani. Kuma muna kira ga 'yan kallo, duk wanda ka ji an ce an sa masa kuɗi a dambe, to duk wanda ya nasara a ɗauki haƙuri, a ɗauki ƙaddara, dambe faɗuwa tana kan kowa. Kada wani ya ce ɗan dambe na ya faɗi, ni wannan abu ban ji daɗin shi ba. A radda naka ya faɗi kuma wata rana naka ne zai yi nasara, kuma wancan da buge naka shi ma za a buge shi a wata rana. So yaran nan duka yaran mu ne, muna tare da su, muna abu ne don inganta su, ba don wane namu ba ne wane ba namu ba ne ba. Kawai dai ku biyo mu a kalli dambe, akwai gagarumin dambe wanda za a yi na zube ba ni ƙwarya ta gobe idan Allah ya kai mu. Duk wanda ya zo kallon damben nan wala zai kalli kuɗin shi, ba zai da na sani ba, za a yi baƙin dambe. Duk wanda kaga an ɗauko shi an sa mai kuɗi da wani, to mun tabbatar da za a biya 'yan kallo ne. Ba za mu iya ɗauka kuɗi mu samu rago ba wanda ba zai iya tsayawa a yi dambe ba. Kuma insha Allahu za ku ji daga bakin yaran nan yanayin salon da kowa zai taka na wasan shi.
Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da wannan juma'a mai albarka. Da fatan kowa yana nan lafiya. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. A matsayina na ɗan dambe mai suna Shagon Dada, ina yi kowa maraba da wannan juma'a mai albarka, kuma ina ƙara wa mutane godiya. To gobe dai in Allah ya kai mu za mu yi wasa. Wasa kuma juyin juyi ne, Allah kuma kan ke ba da sa'a. Walau ni ne da sa'a, walau shi ne da sa'a, Allah shi ne mai yankewa kuma shi ne mai badawa. To ni dai yanzu fatan da zan yi roƙo ɗaya, Allah ya sa wasan nan mu tashi lafiya, a fara lafiya, a tashi lafiya. Addu'a da zan yi kenan. Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Na gode.
To Shagon Dada, gashi ta haɗa ka da Sha'aike. Kafin ta haɗu wannan dambe ta kuɗi kun taɓa wasa tare da shi?
A ba mu taɓa dambe da Sha'aike ba gaskiya.
To wane kira gare ka ga su masoya supporters?
Masoya na gari da abokan arziki, gurmaɗa, arewa, kudawa, Allah ya sa dai a taya mu da addu'a, Allah ya ba mu sa'a da rabo mai amfani, abin da muke nema kenan. Allah ya ba mu sa'a da rabo mai albarka. Masoya na na gari ina fatan su taya ni da roƙon Allah, Allah ya ba mu sa'a da rabo mai albarka. Allah kuma ya tsare mu ya tashe mu lafiya, mu fara lafiya mu tashi lafiya. Na gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da supporter masoyana, supportan dambe. Ni ne na kushe aiki. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To ina nan jihar Katsina, gidan Masa Aminu, Aminu Dan Hauta. An sa mana damben gasa da ni da Shagon Dada. Damben naira 40,000. To ba mu taɓa dambe da Shagon Dada ba. Amma tun da an sa damben gasan, za mu yi dambe. Saboda haka Allah sa damben na a yi ta lafiya, a tashi lafiya.
To wani fata gare ka?
Ani fata na kenan kawai dai supporter su taya mu da addu'a, Allah sa a tashi lafiya, a tashi lafiya.
To a fannin salon wasa, ko ka tanadi wani salo wanda zaka aiwatar da shi yayin gudanar
Salon wasa, salon da supporter suka san da shi shine.
Shine dai.
Shine.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, yan kallo, damba da muka cire guda uku da za mu yi, mun gabatar da damba guda biyu. Wannan damba shine damba na uku, kuma shine damban rashin hankali, kuma shine damban an san yanci, kuma wannan babu magana wani a lallaba, sai dai Allah ya gyara. Tamkar ne a ce ma faɗa ne ya kama da damusa da zaki, kowa zai bakin yin shi. Nan babu magana wani har'a ko dariya ko na san ka, a'a, magana cin uwa ce zalla, zube ba ni ƙwarya ta sauƙi sai wurin Allah nan. Saboda damban nan ba a taɓa yin shi ba ya tashi da rigima. Wannan kangararren tsoho, wannan kangararren yaro, babu mai jin bari. Karen bana ne da zoman bana, kuma kowa shege, kowa ya ce haka take gare shi, babu sulhu ba sassabci, a balle dan bunsuru ya gane uwan shi. Wannan damba shine farko da za a taka a Najeriya nan, ba a taɓa buga shi ba tsakanin Autan Sani da Shagon Yalo Dan Zuru. Kowa sai da Shagon Yalo Dan Zuru ya shura a dambe. In dai shege ne kai, ka san Shagon Yalo Dan Zuru. Haka in shege ne kai matashin damba kangararre, ka san Autan Sani gidan Dan Kande. Duk wanda ya bari bai kalli damben nan ba, wala jirgi ya bar shi tasha. Ni na san nan akwai zube ba na ƙwaryata. Ni na san nan akwai rashin hankali. Wannan dambe yin shi na farko mun sa mashi 40,000, gobe idan Allah ya kai mu. Akwai lokacin da zai kai, ko ba ni ba, wani mai gidan dambe sai ya sa damben nan 200,000. Saboda in an yi shi za a inganta shi, zai bugu yadda ake son shi. Amma kafin in tafi, za ku ji daga bakin yaran nan yadda kowa zai taka salon wasan shi.
To, shagon Sanin gidan Ɗan Kande.
Autan Sani.
Ga dambe ta haɗu tsakaninka da Shagon Yalo Ɗan Zuru. Kafin zuwan wannan wasa da ya haɗu a yau, kun taɓa wasa tare da shi?
Mu taɓa wasa da shi.
To, masoya supporters suna ganin takon dambenka. So ko za a gabatar musu da wani sabon salo a wannan dambe na gobe?
Salo ɗaya ne, sai an tashi. Sai an tashi kawai ina gaya ma Allah ne ya ba mu sa'a da rabo.
To da ka ji sanarwa cewa wannan dambe ta haɗu tsakaninka da Shagon Yalo Ɗan Zuru, ya ka ji a ranka?
Ba abin da na ji illa nasara, daraja Annabi Muhammad.
To wane kira ko fata gare ka ga masoya supporters?
Ina fatan kawai su taya mu da addu'a. Allah ya shige mana lamarin, daraja Annabi da Qur'ani.
Shagon Yalo Ɗan Zuru, ga dambe ta haɗu tsakaninka da Autan Sanin gidan Ɗan Kande. Da ka ji sanarwa wannan dambe ta haɗu tsakaninka da shi, ya ka ji a ranka?
Ni komi ban da dama tun kayan a sa wannan damben ya kama ni, na so a bari mu suka ki bari mu dambe. To tun daga shi an sa kuɗi, kaga nan za mu gani. Ba mu taɓa dambe ba. Amma dai kawai Allah ya ba mu sa'a.
Amma to
Dambe ga ta nan za a yi, amma sai an tashi za a san ya ake ciki.
To ko akwai wani sabon salo da za ka gabatar bayan wanda masoya suka san ka da shi?
Ban da wani sabon salo, ban da wanda masoya suka sani da shi. Ni salo na guda ne ai, kowa ya sani. Shagon Yalo, kowa ya san Shagon Yalo, ya san ni ga yadda nake da
So wane kira gare ka ga masoya domin su zo su kalli wannan wasa naka na gobe?
Masoya na kudu da arewa da gurmaɗa, ina roƙon su da su taya ni da addu'a, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu tashi lafiya. Shi ne kawai.
Aminu, za ka
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To, masu kallon mu, kamar yadda bayanai suka gabata da 'yan dambe kowa tofa albarkacin bakin shi. Wannan dambe guda uku da kuka gani shine dambe da za a buga na naira 120,000. Kuma damben nan guda uku da kuka ga mun ciro, mu mun san abin da muka ɗauko, mun san abin da muka haɗa domin inganta wannan wasa.
Da biyan buƙata na 'yan kallo su ji daɗi a inganta wannan wasa. Shi duk inda kaga an haɗa wasa, to ba haɗa shi don kowa ba, an haɗa shi don ɗan kallo. Kuma muna kira ga 'yan kallo da a tururuwa a zo gidan damben nan. In an zo gidan damben nan, tsakani da Allah, duk wanda ya zo zai gamsu da damben nan da za a yi guda uku. Sannan kafin wannan dambe guda uku, akwai dambe da za a buga guda bakwai. Shine in kaɗa za a yi dambe guda 10, wanda yake dambe ne da za a yi na rashin hankali. Amma musamman damben Shagon Yalo Ɗan Suru da shi da Autan Sani Gidan Ɗan Kande. Wannan dambe insha Allahu, kamar yadda na faɗi muku, wata ran sai mun samu damben nan 200,000 saboda ƙazamin dambe ne. Na san babu wanda zai janye ƙafa a ciki. Tamkar damben Buhari Shagon Yalo Ɗan Suru da shi da Autan Yalo Ɗan Surun, shi ma akwai baƙin dambe. Sha aike Shagon Dada ba a taɓa damben nan ba. To 'yan kallo, muna kira gare ku da a tururuwa a zo gidan damben nan a kalli dambe da a ga yadda za ta kasance. Kuma damben nan fa akwai faɗuwa, sannan akwai ƙazamin dambe. Don haka kada ku bari a baku labari. Mai magana naku Aminu na Ɗan Auta, ciyaman na dambe na jihar Katsina na mai girma Dr. Dikko Umar Radda. Ina godiya da wannan haɗin kai da goyon baya da ake bani.